Shekaran mu 32, wallahi ba abin da zan ce masa, ya kula da mu, ya kula da zumuncin Allah da marayu da suke nan kansa.
Hajiya Laila kenan, uwar gidan marigayi Kabiru Yusuf da Allah ya wa rasuwa a daren ranar Talata bayan wata gajeriyar jiya.
Wallahi ba abin da zan ce masa sai dai Allah ya masa gafara. Abin da yi mana Allah ya masa dan annabi. Annabi ya karɓe shi dan aljanna ne, wallahi shahada yayi. Allah ya ji kansa.
Marigayin dai ya rasu ne jim kaɗan da dawowarsa daga aikin haji, kuma sai da ya raba daren ranar Talata yana ganawa da iyalansa. Abdullahi Kabiru guda ne daga cikin 'ya'yan marigayin.
Gaskiya abin da ya tana shi sai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buɗar bakinsa kawai yana son annabi, yana son annabi. Buɗar bakinsa shekaran jiya jiyan nan yake magana, ya fi son ya mutu a Saudiya. Ya fi son ya mutu a Saudiya, har yake mana wa'azi akan bashi. Kan bashi yake cewa bashi ba ƙaramin bala'in abu bane, ce cin mutum yake a cikin kabarinsa.
Allah ya masa rahama. Yan uwa da dangi da kuma abokan marigayi Kabiru Yusuf dai sun kaɗu matuƙa da labarin rasuwar tasa. Alhaji Abdulkadir Ibrahim Galadima shine babban amini gare shi.
Alhaji Kabiru sai dai a faɗi bayanin hali, amma ba mai iya faɗa halinsa 100% na kirki, saboda kirkinsa ba shi da iyaka. Hatta wannan masallaci da kake gani, shi ya kafa harshashin gininsa, har aka gama gininsa aka yi rufi aka kai liman, duk shi ya yi.
Ana dai ci gaba da karɓar ta'aziyya a gidan marigayi Kabiru Yusuf da ke unguwar Kabuga Jambulo. Da fatan Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama. Abakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.